Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallon mu sauran mu, barkamu da yau, barkamu da kasancewa da ku a daidai wannan lokaci. Kuna tare da Suleiman Usman Gazawa TV YouTube channel. Masu kallon mu sauran mu, kawai ku sani a yau muna 18 ga watan Zulhijja, hijira tana da shekara 1443, inda daidai miladiya watan bakwai ya kwana 17, miladiya 2022. Masu kallon mu sauran mu, kawai ku sani a kowane mako muna kawo muku shirin wani ra'ayin matasa. Shirin namu na ra'ayin matasa na wannan mako za mu tattauna dangance da abin da ke wakana a cikin ƙasar mu ta Nijar, musamman kuna gani a kwanakin baya, ko kuma in ce cikin satin nan da ya wuce, muna ganin wata ƙungiya yanki na Difa inda ta hito, musamman muna ganin su da manyan-manyan makamai sun fito suna kashe kansu da kansu misali, ko kuma su suna adawa ne da gwamnati, Allahu ya alam. Misali, za mu iya sha hankali ga matasan mu. Misali, ku diba a baya can da tsakanin manoma da makiyaya akwai haɗin kai tsakanin mu da su, akwai kyakkyawar alaƙa. To kasance akwai 'yan siyasa tsararri daga cikinsu da wanda ke cikin ƙasashe na Turai zame, wanda suke lokacin siyasa iya kai suke sayan makamai su turo musu dan dai saboda suna so su cimma wata manufa ta su. Kuma idan sun ƙare sun samu wannan mulki, kuma za ka zo ka tarar za su ci moriyar ganga su yadda ƙungiyar banza. Kasance ita wannan ƙungiya kuka duba yanzu a halin da ake ciki, su ba su iya shigowa cikin gari, sun koma cikin daji suna zama, saboda in sun shigo gari suna tsoron gwamnati shi kama su, kuma cikin daji duwa za ta kashe su. To muna shan hankali ga matasan mu su kiyaye, su kula, domin dangance da irin abin da ke wakana in siyasa ta kai, misali irin tsararrun 'yan siyasa da ke fakiya a kan cikin siyasa su masu kuɗi ko kuma su musu makamai su su yi kashin kansu da kansu. In kuma lokaci ya kuce suka hau mulkin, za su manta da su. To insha Allah, masu kalmar su, wannan shiri shi za mu tattauna a wannan mako a cikin ra'ayin namu na wannan mako insha Allah. Sai kuma a cikin wannan bidiyo na wannan mako. To masu kalmar sauran mu, kawai ku sani a cikin bidiyo wannan namu na wannan mako insha Allah na mu yi magana dangance da abin da ya wakana, irin ƙungiyoyin da ake samu, ko kuma ce wata ƙungiya da ta fito wanda kuka gani a yanki na Difa, musamman da manyan makamai. To insha Allah wannan maudu'i ne muke son mu tattauna a kansa, shi yasa muka gayyato muku da baƙon mu na wannan mako. Baƙon namu na wannan mako sai gabatar da kanka ga masu kallon mu sauran mu.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Sunana Rabi'u Yahya.
Masha Allah, Malam Rabi'u Yahaya, muna godiya sosai da wannan ziyara da ka kawo mana insha Allah. To Malam Rabi'u, insha Allah wannan maudu'i namu na wannan mako muna son mu tattauna dangance da irin abubuwan da ke wakana a cikin ƙasar mu ta Nijar, musamman ita wannan ƙungiya da muka gani ta yanki na Difa wanda ta tsoratar da matasan mu da dama a cikin ƙasashe daban-daban na duniya, irin wanda ana ganin a matsayin mu na muna cikin lokaci na demokarasiyya wanda kuma akwai gwamnati a ƙasa. To me ya amfanin hukuma a ƙasa wanda za a ce ga hukuma a ƙasa kuma za a gani wata ƙungiya ta ƙirƙiro ko kuma ba a san wanda ya ƙirƙire ta ba, da manyan makamai musamman suna ta suna bidiyo kala-kala suna tura cikin lamari na social media, suna nuna cewa suna ba su goyon bayan wannan mulki da ake ciki. To mu ba san komai suke nufi ba, so suke su yi juyin mulki a ƙasa ko kuma a'a su son suke daga cikin wannan gwamnati a samu wani matsayi a ba su sannan suke buƙata ko meye shine wannan maudu'i. Wani shan hankali za ka yi ga matasan mu ko kuma wani ƙarin bayani za ka yi ga matasan mu insha Allah na wannan abubuwa?
Bismillahir Rahmanir Rahim. To Malam Suleiman, ƙasar mu Nijar ta kasance ƙasashe ne na ƙabilu. To kuma da ƙasar da ta kasance ta ƙabilu ne, to sai ta kasance cikin irin wanga rudani, musamman a wanga lokaci na rarraba raba ƙasashe, raba ƙasashe, kuma abin da Turawa ke buƙata kenan. Su wa'annan matasa wanda zamanto za ka gani ƙananan ƙabilu ne, sai mai amfani da tun lokacin rebellion da aka yi. Ka san kamar mutanen su ne da ke cikin Turai ko suke cikin gwamnati kuma suna da kuɗi, wani su tallafa musu a waye kan 'yan ƙasa duka, a zo a yi cincirundu a nemi inci wuri guda, sai su je su ba ƙabilunsu wasu bindigu don biyan buƙatunsu. Gani suke sun ci nasara, kuma sun san ba sun ci nasara ba. Wasu suna bin ra'ayin Turawa ne don dai a watsa ƙasa, ka gane ko? Wasu kuma suna bin biyan buƙatunsu ne a cikin gwamnati ko dai can dai su suka sani, Allahu ya alamu. Sai a samu cikin ƙabilu a ba su makamai, a ce wai ku yi gwagwarmaya ku nemi 'yancin kanku. Kamar wanga bidiyo da na gani na wanga bayan Allah wanda suka fito, su sun ci mulki ne wanda ake yi na kama karya, ga su da kaki na sojoji, ga su da manyan bindigogi. To wannan mutane na san in ka je ka zo sun kasance cikin yaudarar manyan ƙasar mu ne, ko yaudara cikin Turawa, ko mutanen su wanda suka waye suna cikin Turawa zamne, ka gane ko? Suna kamar ba a kula da kabilar su ba, ko an yi watsi da kabilar su. Amma duk wanda ya duba Nijar zai ga dukkanin kabilun da ke cikin Nijar babu kabilar da ba ta cikin wahala, kowanne akwai nashi irin wahalar da yake ciki. To mu abin da muke kira ga matasa, mu bar yarda muna amfani da mutanen da ke cikin Turai zamne, kabilunmu wanda suna da hanyar da za su iya turo mana makamai dan wani neman guri can, au mu cimma guri akan kabilanci, ko mu cimma guri a cikin siyasa, ko a cikin wani abu dai wanda shi can gurin shi ne zai cika.
Da gurin shi ya cika, Malam Suleiman.
Na'am, ban katse hanzarin ka ba kaɗan shi Malam Rabi'u. Kamar misali su wannan ƙungiya, kana ganin kasance idan aka samu kamar uku zuwa huɗu su cikin ƙasar mu, ba su iya juya ma gwamnati alƙibla ta a samu su yi ma talaka abin da yake buƙata?
Malam Suleiman, ƙungiya ta ma biyu zuwa uku.
Saboda haka ce wai Na'am.
Malam Suleiman, in ban manta ba, akwai ƙabilun da aka gama su da bindigu aka ce su kare kansu. Suna nan cikin Nijar.
Cikin Nijar, kamar wani yanki fa?
Malam Suleiman, abu irin yankin wajejen mu ce tsakanin Tawa ta Laberi. Ka gane ko?
Talabijin, na'am.
Akwai su wanda aka ba su bindigu, mun gani irin nan da wata 5 zuwa 6 sun fafata tsakanin Fulani da su, ka gane ko?
Na'am.
To dama duk inda ake so a ɓata ci gaba na ƙasa, ana gama ƙabilu da bindiga. Ƙabilu wani iri ne? Ci gaba na turan duniya tun kan mai ya zo, wani irane mai zo, wani zinariya ta zo, an san shi ga noma ga kiwo.
Na'am.
Turai ta ya ta ci gaba? Noma ne da kiwo. To sai su lallabo su gama ƙabilunmu da bindigu su ba makiyaya, makiyaya su ba su zo su ba manoma wuta. Yanzu in ka duba cikin jihar Tillabéri, muna da 'yan gudun hijira sama da 5,000, duka manoma ne.
Na'am.
Suwa suka tado su? Makiyaya ne suka tado su da bindigu, sun hana su noma, su kuma can kiwon su ya gagare su.
Na'am.
Kuma su waɗannan mutanen gurin wasu ne suke cikawa, nasu bai cika, kullum kashe su ake yi.
Na'am.
Kullum kashe su ake, kuma suna kashe manoma. Kenan ba mu ba ci gaba. Iranian kin da muke gani, zinariyar da muke gani, sai dai ta gyara ma'aikatan gwamnati. Ma'aikatan gwamnati ma wasu kuka suke yi bayan Allah. Sai ma'aikacin gwamnati ya reta da baya da gidan zama. Ɗiyan shiga sunan mata sun zama karuwai, maza sun zama 'yan iska, sai wanda Allah ya taimaka aka sa sojo na aka mai hanyar shiga jandarma. To ni jan hankalin da nake ga matasanmu na Afirka kuma da ƙasa ta Nijar, mu kiyaye manyanmu wanda ke akwai cikin ƙabilunmu, wanda ke zama cikin siyasa, suke zama cikin turawa, ana ba su makamai suna unwani da mu, suna mana baya kura gaba su yaki ake cewa ko ka yanzu kaman ga matasa su yanzu an gama su da makamman, sun rasa yare za su yi, su zamna daji su wahala, su komo cikin gari gwamnati ta kama su ta kashe su, wasu adawa ce su ce da gwamnati.
Cikin siyasa. Na'am.
To in ka bi diddigi akwai wanda suka haɗa su da wanka bindigo. To mu kiran da muke yi ma 'yan ƙasar mu, ku kiyaye manyan mu, au masu kuɗi ne, au 'yan siyasa, au masu zama cikin Turai, duk inda ƙasa ta kasance ƙabilu, mu kiyaye irin wannan cikin Afirka da ƙasar mu ta Nijar. Dan wannan shi ci gaba ne nasu waɗanda suka sa su. In sun samu ci gaban su za su yi watsi da su. Gwamnati na neman su su tsaya cikin daji su mutu. Ka gane? Sai su hiddo da irin wannan, mu mulki bai mana ba.
To kamar ban tara hanzarin ka Malam Rabi'u.
Mulki bai mana ba, Malam Sulaiman, ina zuwa.
Na'am, ina zuwa kaɗan kan su ƙabilun, kamar kana ganin daga cikin ƙasar mu ta Nijar su wani irin ƙabila ne su waɗannan ƙabilu?
Kaga yanzu ne wanda muka gani, mun ga na Tubawa, mun ga lokacin Rebellion.
Na'am. Na'am.
Lokacin Rebellion mutum nawa aka kashe? Malam Suleiman, an kashe mutum sama da 1,000 wanda bai ji ba bai gani ba, bai da ɗa rebel, bai da jika rebel. In aka yi cikin daji a ba raƙuman shuta, a ba bakokin shuta, ko ɓera ya hito kusu sai an ba shuta cikin wurin nan. An yi adalci? Su wanda suka ba su makaman sun yi adalci? Da aka shirya manya-manyan da suka kunturi abin suna nan zaba cikin Palais des Congrès. Sauran kuma suna ina? Suna nan daji suna fama da raƙuman su da zaba cikin bukkar su. Yunwa sahi daban ta rana daban, ga sunan tsaka tsani sai da kai Agadas ba a yawo da rawani. Mun san wanga lokacin da wayan mu.
To wannan laifin wane misali gare ka?
Laihin wani ne? Laihin matasan ne, kuma laihin ƙabilun ne.
Matasa.
Muna da wayewa, muna son wayewa. Wai menene wanda zai ɗauki makami ya bani? Menene manufashi? Ni menene riba ta?
Kamar irin magana kace da Malam Bahaushe ke cewa mutum in zai baka riga ka dibi ta wuya.
Ka nemi tawayan jikin shi.
Na'am, masha Allah.
Wai da ya ba mu bindigun nan, ya kawo mana ɗayan shi ciki, ya kawo mana familin shi ciki, ƙanin shi ciki, wan shi ciki, ko shi da kanshi ya zo shine kumandan mu.
Na'am. Na'am.
Ya sa ɗan shi ya zama kumandan cikin yaƙin nan, ya sa ƙanin shi, wan shi, ko wani na kusa da shi, ko cikin familin shi. Sai dai zo duba matasan ƙauyen su wanda suke ƙabilun su, wanda sun iya magana wasu ba su sani ba. A tattale masu kai, ba arabi ba boko. Ko da ka je na yin faransan, faransan ba ta yi nisa ba. Ka gane ko? Zai nuna jihadi ne ke. Shi kuma jihadi ne ke akan san duniya wani ba mata shi ba.
Ba tashi ba.
Ba wai kan a gyara ƙasar ba ne, kan nashi ne yake yi.
Kasance kuma ko jihadin da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya faɗi ai ba haka suka biyo tariƙa ta wadda Annabi Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. To ni abin da nake so in ba matasan Nijar, neman incin kai ko matasan Afirka a cikin inda muke ƙabilu, ba sai mun ɗauki bindiga ba.
Na'am. Na'am.
Mu zo mu yi cincirindo matasan jihohi, mu zo Palais des Congrès, sai dai a mutu a kashe mu yau gobe jibi gata ya yi muna ɗaukar bindigu ana kashe mu can, ana yanke mu can.
To kasance kana ganin matasan namu na Nijar suna da wannan kishin zuci wanda za su iya su zo Palais Congrès?
Matsalar mu tsoro gare mu, Malam Suleiman.
Shi ne babban ƙalubalen.
Shugabanninmu yadda suke tsoron turawa akan kujerunsu na mukammansu da suke, ko tsoron Allah ba su yi da tsoron kabarinsu.
Na'am.
Yadda talakan Nijar ke tsoron gwamnatin ƙasar shi, bai tsoron Allah, shi yana tsoron a kashe shi ko a sa shi kaso ba zan iya hitawa ba yanzu gidaje.
To don ka kasance yanzu shi talaka ba wai tsoro na kona ba, kawai su suna dibe ita ka san fitina an ce kwance take, kuma Allah ya la'anci mai tada fitina.
Eh.
Kasance kuma ko da ka ci zaka bai incin kanka, ka san ta wata siga da zaka iya biya don ka bi incin kanka ba tare ka tada tarzoma ba an kashe jini da saboda kin misali.
Malam Suleiman, Malam Suleiman, ai mu musulmai ne.
Na'am.
Musulunci me ya baka?
Na'am.
Kakka yarda a hana ka zama lafiya. Kakka yarda a cuce ka cikin addininka ko al'adarka. Ka riƙe su da kyau. Duk wanda zai nemi ya yaƙi addininka ko al'adarka ko rayuwar ƙasarka, ka yaƙe shi. Addini ya baka dama mai kashe ka, ka kashe shi. Tashin hankali.
To miye matsalar matasan mu?
Matsalar matasanmu da tsoron zuciya, tsoro ne da mu 'yan Nijar, matasan Nijar, har da shugabanninmu matsorata ne, suna tsoron Turawa su rasa makamin su ko mulkin su.
tsayin daka su kwato ma kansu 'yancin kansu da kansu.
Bari in baka misali da Tsoho Tanja. Tsoho Tanja ya hidda wannan tsoro, ya ba da dukiyar shi, ya ba da ran shi, ya ba da jinin shi, ɗiyan shi ya yi watsi da su da dukiyar shi da ran shi, sai da aka kama shekara 2. Mu in Nijar, inda wai mutane ne masu tsoro, marasa tsoro, mutane ne mazaje, talakawan Nijar, za mu fito a kashe na kashewa, a sakan mana tsohon nan ya hau kujerar shi, mu da Turawa mun kai bam bam bam. Yanzu Nijar da Chad, abin da aka ba da sanarwa an maido Turawa, duk wanda ya sa bakin a kore sai an kama shi an darme shi. Me yasa? Suna tsoron Turawa, mu muna tsoron su. Na rantse da Allah da ya halicce ni, shugabannin mu yanda suke tsoron Turawa ba sa tsoron Allah da ya halicce su.
To ba ganin kasance su kamar misali.
Malam Suleiman, talakawan Afirka da talakawan Nijar, yanda muke tsoron shugabannin mu kasa kama mu ko su halbe mu ko su sa mu kaso, ba ma tsoron Allah ya sa mu wutar jahannama.
Na'am. Ba ka tunanin cewa kamar
Sai dai mu bar ma Allah. 'Yan Nijar zama lahiya tsoro ne gare mu, babu wani neman zama lahiya ko
ka sha hanzarin kama da rabu, ba ka tunanin cewa kawai su tsakanin gwamnatin Chad da gwamnatin Nijar misali da suka so su maido da su zaman Faransa, akwai wani hari da suka dibi ko kuma akwai wani taimako ko kuma akwai wani taimake na tsakanin su da ƙasashen Faransa da suke so su kawo su za mu.
Malam Suleiman, dan me aka kashe Idris Deby?
Na'am.
Dan me aka kame Tsoho Tanja? Dan me aka wargaza Ba'are Mai Nasara da tsohon shugabanni?
To ai har yanzu Malam Rabi'u ban shiga hanzarin ka ba, Idris Deby an kashe shi, amma kuma har yanzu kamar an kashe macijin na ba a kashe kai ba tunda ɗin na saman har yanzu.
Ai hanya ce guda, Malam Suleiman. Malam Suleiman, an kashe maciji an katsa kai.
Na'am.
Mutanenmu, ɗa na iya sawa a kashe uba, wa na iya sawa a kashe ƙani, ƙani na iya sawa a kashe wani dan dai cimma burin shi cikin tsoro.
Haka ne saboda biɗar duniya. Na'am.
Ka gane, Malam Suleiman?
Na'am.
Wallahi wallahi dukkaninmu Nijar ko Afirka ba mu samun irin sa'ad da muka samu ta kama Tsoho Tanja daidai shekara 2. Kamata yanda ya ba da jinin shi mu ba da jinin mu, yanda ya ba da dukiyar shi mu ba da, ɗiyan mu, jikokin mu, kannin mu, uwayen mu, mu je mu cincirundo a kashe na kashewa a hiddo mana shi. A yau ba mu ya hauwan gaurin ya ce haka yake so a kama shi ko a kashe shi, wanda ya kama shi nan ko wanda ya kashe shi, wallahi sai ya sabka, kuma wallahi sai an yi mana abin da muke so.
To kana ganin shi zai iya misali in yana tsoron rayuwa ta yana can Faransa.
Gani ga wani, Malam Suleiman, ya isa wani tsoron Allah.
Ya isa wani abu.
Gaban shi aka yi na Muhammad Tanja, babu wanda ya hito ce kala.
Na'am, na'am.
Kamata ya mu tsaya in mun yi shekara ba ne da kangare a kashe na kashewa a bar na bari. Salihu Jabba zuwa a kame shi. Doka ta yi yadda ta yi, Tsoho Tanja sai dai mutu saman mulkin shi koko shekara na 3. Kuma wannan kundin ƙasa ya ba da ka iya yin wannan tazarci ta shekara 3. Da mun yi shekara 3 nan ba mu ba tura wannan. Nijar yunwa ta fita. Mutane ga sun fara komowa cikin ƙasa, hankalinsu ya fara kwanci. Yanzu an maida mu ruwa, tsananin bala'in tsoro da ke ga shugabanninmu da tsoro da ke akwai ga mutanen mu farar hula. Kai duk mulki ya ce maka farar hula ne akwai tsoro gare shi. Da kaga gyaran ƙasa so soja.
Na'am.
Wanga Turawa da suka gyara ƙasar su da kake gani, na rantse da Allah tun rubutun kundin sojoji ne da suka yaƙin duniya da ɗaya na biyu. Kai baka isa baka ƙara ka rage wani abu sai dai ka ƙara.
To yanzu ba ka ganin kasance ba ka ganin Malam Rabi'u, ba ka ganin kasance yanzu misali kamar su zamanin wannan lokaci ba in suke da dama misali.
Kuma baka isa baka hau baka yi yaƙi ba. Baka isa baka hau baka yi cuwa-cuwa a cikin Afirka ba ka sa kuɗi cikin kwantakin su.
Mu yi masa muƙalubalen wannan al'amari.
Malam Suleiman, muna kabilanci kenan.
Na'am.
Muna da kabilanci cikin Nijar. Baka ji yadda suke kawowa duk wanda ya magana Nijar akan kabilanci za a kama shi. Na rantsi da girman manzon Allah, kabilanci na cikin Palais des Congrès, na cikin manyan mu. Kabilanci na nan cikin zuciyoyin talakawan Nijar. Kadiba yanda muke zama nan cikin ƙasashen duniya in muka tafi neman kuɗi, ya muke rayuwa da bare-bari, ya muke rayuwa da buzaye, ya muke rayuwa da tubawa, ya muke rayuwa da zabarmawa, duka muna hince muke zama.
Kowa daban-daban daban. Na'am.
Kuma wanda suka bata Nijar, Hausawa da Zabarmawa, su suka kama Nijar tun farkon ta har zuwa yau har da ita ga nan sake su ne manyan sojoji, su ake wulakantawa, kuma yankin su ne ake kashe mutane, kuma alhaki na kansu.
Na'am. To daga ƙarshe wani shawarwari za ka ba gwamnati zuwa ga su matasan namu gabaki ɗaya?
Shawarwari na ni zuwa gwamnati, shawarwari na zuwa gwamnati ta hidda tsoro, ta sa tsoron Allah.
Na'am.
Ya mutu kan karagar mulkin nan ya yi mishi.
Na'am. To kana hira tsoron Allah, kana ganin ai shi constitution kasance kowa san constitution ba doka ta ƙala Allah ƙala Rasulullah, doka ce ta bature.
Kuma Nijar babu dokar ƙala Allahu ƙala Rasula.
Misali to ya za kuma ka ce su ji tsoron Allah a matsayin su na musulmi?
Duk su sa su ne a matsayinsu na musulmi, su hidda tsoro yadda mazajen baya suka hidda tsoro, su duba Allah.
Na'am, masha Allah. Na'am. Na'am.
Malam Suleiman, mu talakawa mu duba Allah. Yanzu ƙarshe da ƙarami aka kawo mu addinin mu.
Na'am.
Cin fuska, wai ɗanka zai yi ƙaranka, matarka za ta yi ƙaranka, ka gane ko ba ka da yanci da ɗanka, Malam Suleiman, fi sabilillahi a koya ma 'yan mata ya ne za a yi su yi ciki, Malam Suleiman.
Na'am.
Fi sabilillahi akwai adalci ke wurin nan kasa haihu, wa ana son su yi aikin gwamnati.
Rayuwa ba guda ba tare da hankali. Na'am. Na'am.
Kuma ga sunan suna hitarwa wani bidiyo da na gani to cewa suna kuka sun yi karatu an ƙi arman saboda makaranci ba ya shi ba mace.
Wannan 'yan jami'u ne misali, na'am, 'yan jami'u ne.
Ka gani kenan ba bai babu har wasu mata ke yanzu misali wannan doka in ta hau da an yi kaɗa gangan kiɗa, matarka ta laga gyale ta zuba da ɗiyanka ta tai, baka isa ka mata magana ba.
To su ba burin nasu samu digiri ba, su samu digiri. Na'am. Wa iyazu billahi.
Gwamnati ya bata inci, tana da inci ka takura mata ya karanka. Na yarda almi in za ka yi adiba sana'arka, menene sana'arka, addini ma ya yarda in za ka yi mallakin mulki mutane, a ce kai wani shugaba ne ga al'umma, ko almi ne za ka yi, ka nemi sana'a don kakka ci haram a ciki ko ka ci da iyalanka haram.
Na'am. Mun yi sana'a. Na'am.
Wannan ya yi daidai. Ba ka da sana'a kada a maka armi. Da uwayenmu da ke turo ɗiyanmu ƙanana tun daga shekara 10 zuwa shekara 11 neman kuɗi, kan ka turo shi neman kuɗi ka gama shi da tela, wanzami, ka gama shi da mai sude, mai gyaran mota, mai gyaran moto, kan ya ta neman kuɗin nan ya san ciwon kanshi, da ya tafi menene zai nemo kayan kuɗin gyara da jaran shi zo ya kawo kasuwancin shi.
Kanikan nan ya kai sana'a hannu.
Sana'a hannu ta mai saye da sayarwa. Yau in mai saye da sayarwa ya kare zai iya haukacewa.
Na'am.
Mai sana'a hannu sai in ya mutu. Mai kuɗi zai nemi wani abu ya rasa, mai sana'a hannu ya neme shi ya samu bai da ko sisi.
To daga ƙarshe shawarwari zuwa ga matasan namu na Nijar.
Ƙarshe kuma shawarwari zuwa ga matasanmu, ƙabilunmu na ƙasar Nijar, mu hidda ƙabilanci san ran da muke yi a nan neman kuɗi ma cikin ƙabilanci muke.
Na'am.
Ga mu nan yanzu nan misali Libya muke, ga can inda ake hamata kuburi Umar, a sanyo bazabar mai guda mota, Bahaushe, Babarbare, Batibe, a ce kowa ya hidda mutanen shi, ka gani waye zai saura cikin motar nan.
Na'am. Na'am.
Sai dai ka tarra Bahaushe sannan sai dai wasu ƙabilun su yi zuciya su hudda shi daga wannan bashin.
Malam Bahaushe. Na'am.
Wai in ban san ka ba ban taimaka maka. Yanzu in ganka kana sata ko kana shaye-shaye, wai ba mu raɓo ka ga cikin mu, mu raɓo ka ga cikin mu dan ka daina wannan abin, sai dai mu ƙara tunkuɗa ka.
Na ɗan ci gaba misali. Na'am.
Kuma mu maka yanda muke so mu wulaƙanta ka, Allah ya shirye ka, kuma wani ya tashi cikin mai lalace.
Na'am.
An ci riba ko an ci baya.
An ci baya ƙwarai.
To ni abin da nake ba shawarar matasan mu, ƙabilun mu, mu haɗe kanmu. Wanga yanzu sai ma ka shiga group ta WhatsApp ko ta Facebook, deja da kaga abin ka san akwai ƙabilanci ga zuciyoyin mu.
Na'am.
In ka shiga kundin dokar Nijar zaka san akwai ƙabilanci cikin shugabanninmu da 'yan siyasan mu.
Na'am.
Kuma ina ma al'ummar Nijar kira guda, wai ba ku lura in aka yi siyasa aka ga mai shekara guda 'yan siyasa sun game wuri guda, kai kuma ka fara gaba da mahaifinka, ƙaninka, ɗan uwanka, makwabcinka, har sai wani zaɓen ya dawo. Wai kai ina son Muhammadu Issoufou, a'a kai ba zuma kake so, ko Muhammad wanga kake so, ba na sunan su ne dan ni abin sai godiya ba ma inda nake so.
Na'am, sai Yakubu misali.
Misali Yakuba nake so, to mun kafa gaba da kai kenan sai wani zaɓen ya dawo.
Za a ce wani sai miji.
Amma ina son ku buɗe kwakwalwarku, wai da wannan ya ci zaɓe ko da maguɗi ko muna son shi ko ba mu son shi, za su taru wuri guda su dunkule.
Na'am. Na'am.
Dan mu ni ba mu haka ƙabilun Nijar, sai dai mu je su ba mu makamai muna kashe kanmu. Menene aka san ci gaba gare shi? Ƙasa tana ga makiyayi da manomi.
Na'am.
Tun kan a san arzikin ƙasa wani fetur wani wane ne, turawa da haka suka ƙera ƙasarsu. Sai a lallabo a ba makiyayan mu bindigu sai su zo su kashe manoma. Ka dibo jihar Filinge da yawa ga sunan sun rasa noman gonakansu.
To masha Na'am.
Akwai jihar Tawa, ga jihar Diffa. Yan gudun hijira muna da sama da 400 kilo 50 da ya mai 4,000 kilo 50 da ya mai Malam Suleiman. Yan gudun hijira a yau wanga da nake maka magana, wannan sabuwar gada da aka yi mai in ka je da dare sai ka gan su nan suke kwana. Ana unhwani da ɗiyansu kuma ana zina da ɗiyansu. Har karuwai sun kuma suna daɗewa da su suna jona suna yin karuwanci. A zuwa ɗauke su kwanan gida ko a ɗauke su shamsham. Mun san komai muna ganin komai.
To masha Allah Malam Rabi'u, muna godiya sosai kasancewar lokaci.
Kuma ni ina ba matasan mu shawara, matasan mu kuma haɗa kanmu.
Na'am.
Kuma bar yarda cikin ƙabilunmu wani ya nuna maka mai ilimi ne yana cikin Turai, Faransa, Amerika, ko yana cikin siyasa ko yana da kuɗi, ya tattaro makamai ya ce ku an yi watsi da ku, ba a muku makaranta ba a muku mene ba, ya yi hanyar da zai waye muku kai ƙabilun ku ranka ta kaf Nijar a je a taru Palais des Congrès a mutu ko a sami inci.
To masha Allah Malam Rabi'u, muna godiya sosai kasancewar
Ya haiku ɗauki bindigu ana rage muku ƙarfi. Ko da yaushe baya ake maida ku, na gaba yayi gaba, na baya sai sun kai.
lamari na ƙarancin lokaci insha Allah.
Duk ƙabilar da ta yi sake ta ɗauki wanga abu, wallahi sai dai a kashe ta gaban sa.
Na'am.
Ni amfanin da nake so mu da dama guda ta mata matasa ta zamani, mu aje makamai, mu aje wuka, mu aje bindiga, mu je mu tare yadda ake taruwa hilin daga, hilin da aka aje na daga na Palais des Congrès na tsakan Nijar, shine kundin Nijar ke ciki, mu je mu tsatsago a nan. A mutu kawai a kashe na kashewa.
To masha Allah Malam Rabi'u, sai ka yi sallama da masu kallon mu da sauraron mu.
Amma in ba mu iya wannan, mu bar ɗaukar bindigu don Allah ana kashe uwayenmu da jikokinmu da kakanninmu.
Lamari na ƙarancin lokaci sai ka yi
Yanzu in ka diba Malam Suleiman, Libya muna da gari, Algeria muna da gari, Najeriya Barbutu, Sudan gari gare mu, Chad gari gare mu, Mali muna da gari, Burkina muna da gari, Saudiya muna da unguwa, Senegal, ko ina ka watsa duniya tun kan a haife mu mutane ke gudu.
har Saudiya ma.
Malam Suleiman, in ka ɗauki matarka ka shiga duniya, Malam Suleiman, da ka mutu matarka ta tsufa, ɗiyanka sun kama kasuwanci ko aikin gwamnati, ba kai babu kai, ba matarka, babu ɗiyanka, babu dukiyarka. Yanzu ka kama Agar, Albarkat, Ubare, Sabaha, Gatron, Tijeri, Madarasa, duka 'yan Nijar ne. In ka zo Tamanrasset, ka zo in me take da suna garin kan ka zo shigowa Alger, 'yan Nijar ne.
Sauran ƙasashe namu na babba bar magana. Me ya hudda mu? Tsoro gare mu. Muna da tsoro, muna da rashin tsoro na mu nemo, amma muna da tsoron da za mu sa cikin ƙasar mu a yi mana abin da muke so.
Na'am, to masha Allahu.
Wallahi ka mutu kan ƙasa ka kan imanin ka yahin ɗan ta'adda ya zo kashe ka.
Malam Rabi'u.
Ga kisan da 'yan ta'adda ke mana, inda a ce mun taru wuri guda ne, a ce lokacin da aka kama Tanja, wallahi mutanen da za a kashe mu samu yancin ba su kai wanda ake kashewa yanzu.
To muna godiya, Malam Rabi'u, insha Allah.
Kullum sai an kashe mutanen mu, manoma ake kashewa, an ba makiyaya bindigu.
Muna godiya. Karamcin lokaci dan na ga darakta ya ɗago mai hannu, insha Allah sai kai sallama da masu kallon mu da sauraron mu, insha Allah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To masu kallon mu da sauraron mu, kuje da tattauna ta tattauna tsakanin mu da Malam Rabi'u insha Allah dangance da irin nasihohin da ya ba su ko kuma in ce jan hankalin da ya zuwa ga matasan mu da ma shugabannin namu gabaki ɗaya. Da fatan kuma insha Allah wannan shawarwari da ya ba su a matasan mu za su amfani da su domin a samu abin da ake buƙata insha Allah. A madadin abokan aiki na, ni Sulaiman Usman nake ce muku assalamu, mu huta lafiya, sai a mako na gaba.